Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kun ga darasin da na ɗauka, topic ɗin da na ɗauka, darasin da na ɗauka yau ya yi daidai da wannan taro. Darasin ba ya yi daidai da wannan taro. A takbir ba su kawai ba su. Darasin da na ɗauka ya yi daidai da wannan taro. Wallahi, haka Allah yake wa bayansa, ya nuna miki irin mutanen da kike cikin su, kawai nuna miki su waye a wurin. Ya yi miki baiwan ko ya yi wa malami baiwan da kawai abin da zai iya faɗa. Ga uniform a jikinku dan kawai an ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Baƙi sun zo daga gari daban-daban. Ku 'yan makaranta ne masu tarbiyya, masu ladabi, masu biyayya. Da mun san darajar kyautata wa 'yan agaji da uniform ɗin agaji a jikinsu. Cewa suka yi, ɗakin ya cika, albarka ne, mutane sun zo saboda ku. Sai ga uniform ɗin agaji a jikinsu, kuma ga uniform. Idan da wanda zai fahimci juna tsakaninku, wayanda za su fahimci juna tsakaninku, ku ya ku ne za ku fahimci juna. Sai ta ga ya dace ta gaya muku cewa dan Allah ga baƙi sun zo, 'yan makarantar nan tunda su uniform su ɗan yi ladabi da biyayya su ɗan fita. Sai a bar su su ɗan zauna tun daga baƙi. Kin ga a cikin komai za a yi volunteering ma ta ce to ni barin fita. Tunda na ɗan zauna tun daga baƙi barin fita. Wannan sai ya zama hargowa. Kawai wannan sai ya zama hargowa.
Kuma malama, akwai hall ma a nan da aka tanadar domin su, duk wanda ya zo ana maraba da shi. Da Allah da Annabi 'yan makarantar da 'yan gida ne, ga hall nan a nan.
Su zaman su ma.
Akwai abinci da lafiya a gare
Ku ji, ku yi zaman ku because tashin zai rikita mu. Dan girman Allah duk wanda ta zo latti ita ta je waje. Ba wani maganan baƙuwa. Time aka ba mu, ni bana ɗaukan wannan, da na san haka ne ma da ba zan ɗaga kowa ba. Da ba zan ɗaga kowa ba, ni bana ɗaukan wannan. Wallahi da na san haka ne ba matar da za a ɗaga ta. Dalili kuwa shine ni bana ɗaukan wannan. An ce ƙarfe 10 daga Bauchi muke, ƙarfe 10 ya same mu a ƙofar nan. Kina gida baki samu zuwa ba, kin zo mata ta zauna, ke wace irin bakuwa ne za a ɗaga ki sai a ce ta ɗaga wurin zama sai ki zauna na latti. Mun gane wannan? Wannan shine mutuntawa. Za ku yi shiru ko ba za ku yi ba? Darasi idan ta ƙara in ajiye mic in tashi. To ku saurare ni. Abu na biyu da nake so ku gane shine idan aka yi mata haka, a bana ban Allah Ubangiji ya saka wa malam da faro da alkhairi, na ambata sunansa a nan hall din. Bana mantawa, matar gwamna ne ta zo ana tafsiri, matar gwamna ta zo ana tafsiri, aka ce a bata wani gefe ta zauna, ya ce wallahi ba za a bata ba, in za ta zauna inda mutane suke zama ta zauna. Allah ya saka masa da alkhairi. Dan me za a ɗaga su awan su kusan nawa zauna a nan? Mata ta zo latti sai a ɗaga su, kuma a ɗaga su ba a mutunce ba sai a gaya musu magana. Don me? Dan Allah mu koyi mutunta juna, mu koyi kimanta juna, mu koyi martaba juna. Wannan shine darasin kyautatawa. Haka ne? Darasin kenan? Idan kika shedan ya ce yana da makamai guda biyu. Muna ji? Kar ku bari in ce muku ban ji daɗin darasin nan ba. Ba na so in faɗa in ce ban ji daɗin darasin ba, domin yadda aka hargaza min ƙwaƙwalwa. Kun yi shiru ko ba ku yi ba? Ku yi haƙuri, ku bar wannan gaisuwan naku. Kun yi shiru? Mu ci gaba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana da makamai guda biyu wanda suke taimaka masa, yana alfahari da wannan makaman. Makami na ɗaya ce shine mace. Makami na biyu sai ce fushi. Muna ganewa? Fushi ba inda zai kai mu, ba za mu taɓa samun riba ba. Shi yasa na ɗauki wannan topic ɗin na kyautatawa. Cikin kyautata ina maganar kyautatawa Allah subhanahu wataala. Na yi magana Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku gari daban-daban, yare daban-daban domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Bai ce wanda ta fi ku wata matsayi, wanda ta fi ku waye ba, wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Haka ne? Haka Allah ya ce. To ina kan wannan kenan na ga mata ana ta tashi za a yi mana hargowa. Dama mun saba. Wannan mun saba, kullum ana tarereniya da mu, ana tarereniya kwakwalwar mu ya zama seti, amma har yanzu. Allah ya taya mu. Allah Ubangiji ya taimake mu akan darasin da za mu ɗauka ya zama mana alkhairi. Mata, sai Allah subhanahu wataala ya sanya mu mu zama wazirai na maza, mu zama uyayen tarbiyya wa yaya. Cikin wannan ya kamata ki san a matsayin amanan da Allah ya baki, ya zaki kyautata amanan da Allah ya baki. Allah ya baki amanan kanki, ya kuma turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wannan amana. Wanda amanan nan ba ko ina zaki yadda wannan amana ba, amana in na Allah ne. Da aka ce miki kyautata, ki kyautata, ki kyautata, ko ki bautata wa Allah kaman kina ganin sa, idan ba kya ganin sa to shi yana ganin ki. A wannan saboda mun zubar da kyautatawa wa Allah subhanahu wataala, shi yasa yau mata da auren su suke zina. Mun zubar da kyautatawa, shi yasa mata suke yawon biye-biyen bokaye a yi zina da su. Mun zubar da wannan kyautatawan, shi yasa kike iya ɗaukan ɗan kishiya, ɗan kishiya ki masa asiri ki jefa a rijiya. Mun zubar da wannan kyautatawa, shi yasa mazajen mu suke zama kaman wanda aka sa su a kwalba an rufe su. Mun zubar da kyautatawan Allah, ba ma tunanin Allah yana ganin mu, ba ma tuna mutuwa. Duk da mutuwan fuji'a da ake yi yau da gobe, dukkan mu sai muka zubar da wannan. Ba mu gyara ba, ba mu ji tsoron Allah ba, mu san za mu mutu za mu tar da Ubangiji ba, don mun zubar da shi. A wannan ne shi yasa ba mu san hakkin Allah wajen kyautatawa ba, hakkin manzanni a wajen kyautatawa, ba mu san hakkin mala'iku a wajen kyautatawa ba, ba mu san na littattafan Allah subhanahu wataala ba, ba mu san na mazajen mu ba, mu san ƴaƴan mu ba, mu san na maƙotan ba, mu san na wanda ba musulmai ba ne, duka ba mu sani ba. Wannan ya sa mu manta cewa ba baiwa ne da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya mana, ana ta surutu fa. Baiwa ne da Allah subhanahu wataala ya mana. Cikin wannan baiwan da Allah subhanahu wataala ya mana, sai ya mana yaya? Sai ya sanya mu musulmai. Wallahi ba dan mun isa ba kika amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan kin isa ba ne, ba dan kin iya ba, ba dan ke wata bace. Idan Allah ya ga dama yau zai yi mu tsutsa. Idan Allah ya ga dama zai yi mu wata dabba. Idan Allah ya ga dama sai mu wanda baki zata ba. Babu wanda ya biya Allah ko wani rawa ko wani abun a zuwa gari da muka yi wa Allah ya sanya wa musulmai. Akwai a cikin mu? Akwai? Sannan baki isa ki ma kowace mace gori na musulunci ba, baki isa ba. Wallahi baki isa ba. Tunda ba ke kika yi dakon musulunci ba, ba nai dakon sa ba. Wannan idan kika kyautata tsakaninki da Ubangiji kin samu. Cikin kyautata da nake so ki sani shine, ki sani cewa Allah ya halicce ki ne ba dan ki bai komai ba sai dan ki bautata masa. Bautan Allah nan ta yaya zaki bauta dole ki sani. Ki san menene wanda yake covering da wannan kalma ta la ilaha illallah. Shika-shikan musulunci guda biyar dole ki sani. Zaki nemi kuɗi, zaki nemi na halacci. Allah ya halalta kasuwanci, ya haramta riba. Dole ki san wannan. A matsayin ki na musulma, suturan da zaki sa wanne ne sutura na musulunci, wanne ne ba na musulunci ba. Idan kina maganan zafi an ce ki sa hijabi, ki duba cewa za a kwantar da ke a kabari. Wutan Allah ya wuce wasa. Allah subhanahu wataala ya sanya wutansa sai dai shekaru 3000 yana hura jahannama. Shekara 1000 na farko Allah ya hura jahannama tana fari fat. Shekara 1000 na biyu ya hura jahannama tana jajazur. Shekara 1000 na uku ya hura jahannama tana baka kirin. Jahannama ta kai karan kanta wurin Allah subhanahu wataala, sashin tana cinye sashinta. Allah ya bata izini ta yi numfashi sau biyu kacal a shekara. Tsananin zafi in yayi tsananin zafi numfashin jahannama ne. Tsananin sanyi in yayi tsananin sanyi numfashin jahannama ne. Mu sani cewa yinin Allah guda ɗaya shine shekarun duniya 1000. Wannan ya ishe ki mara. Yau mun zo wannan da mijina yake faɗa cewa ya buɗe baki ya ce wannan mutumin shekaran jiya suka yi magana da shi. Shekaran jiya jiya nan suka yi magana da shi. Suka yi wasa, suka yi dariya. Yau da safe gashi ya rasu. Jiya yau da safe jiya ne ma ya rasu. A shekaran jiya bai ma san zai rasu jiya ba. To haka ne. Ba wanda ta yi alkawari da Allah sai wa za ta kai 1 second. Dukkan mun nan rayuwar da muke da shi muna da rayuwa ne kwanaki 3. Wanda second ɗaya ne tabbas a ciki. Jiya ya wuce. Abin da kika aikata walau mai kyau walau mummuna ya riga ya wuce. Abin da ya rage miki second ɗin yanzu ki istighfari.
Sai gobe wanda baki san zaki kai ba. Abin da ke da shi ne wannan second din da muke zaune. Anything can happen yanzu nan, anytime, any moment. Wannan shine. To idan za mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu gyara. Muna ganewa? Cikin kyautata da nake faɗa, a matsayin mu na musulmai, Allah subhanahu wataala ya tsara mana rayuwa. Rayuwar da Allah ya tsara mana ba da kan muka tsara ba. Wannan sai muka ɗauki al'ada muka sa. Yau idan muka lura cikin Hausa Fulani, mutane ne masu kima, masu daraja, masu martaba, amma yau saboda tsabaragen sanin rashin kyautata mai ake rufi da shi, mun zubar da shi, mun kama Yahudu da Nasara. Yau ba abun kunya ba ne a ce mata ba Fulatana, a ce mata Bahaushiya musulma da aurenta, a kama ta a hotel ana zina da ita. Ashe baki bautata wa Allah kaman kina ganin sa ba. Idan ba ki ganin sa, to shi yana ganin ki. Muna ganewa? Ƴaƴanki da aka baki amana, kin kyautata wurin riƙon su? Yau ƴaƴanmu da aka ba mu riƙon amana, ƴaƴan nan yau da aka ba mu riƙon amana, su ne yau suke Boko Haram, bandit, suke kidnapping. Ni Juwairiya na isan ce ba ƴaƴanmu ba ne? Ke kin isa ki ce ba ƴaƴanki ba ne? Idan aka tashi me za a ce? Yaran musulmai. Haka ake faɗa? Ashe ya shafe ki, ya shafe ni. Me kika yi a ɓoye, a fili don ki gyara wannan? Akwai abin da kika yi don ki gyara wannan? Muna ganewa? Akwai abin da kika yi a fili ko a ɓoye don ki gyara wannan tashin hankalin? Akwai? Sallah, idan an ce miki ga suturan da ya kamata ki yi sallah, ba za ki yi shi ba. Sai ki ce wa'annan su ne malaman tsanani. A'a, kafan ki sutura bai kai ba, ki ce malaman tsanani. Ruku'un ki bai yi ba, ki ce malaman tsanani. Ƙira'a ba ki iya ba, ki ce malaman tsanani. Karatun Qur'ani ki yi kuskure, ki ce malamin tsanani. Muna gane wannan? Muna gane wannan? To abin da nake so mu sani cewa yau ku riga kun cinye lokacin ku da tashi ko? Cikin abin da ya kamata mu duba wajen kyautatawan shine nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora mana. An yi magana akan maza. Kulli yaumin mace da ake cewa ilimin ya mace ilimin al'umma ne, ilimin ɗan namiji ilimin sa ne shi kaɗai. Da Allah ya ce litaskunu ilaiha, ya samu nutsuwa da wannan matar. Wane irin mata ne ya kamata a samu nutsuwa da ita, kuma wace ce ita? Abin da ya kamata ki tambayi kanki ne. Kuma yana daga cikin babin kyautata a rayuwar. Yana daga cikin babin kyautatawa a rayuwa. Muna ganewa? Cikin babin kyautatawa a rayuwa, abin da ya kamata ki sani shine ki tambaye kanki ayyukanki da kike yi yau, idan an ce ki wa kanki hisabi, kina gani kamar za ki tsira da wannan ayyuka? A ki tambaye kanki. Ki je gida ke da kanki ki tambaye kanki ayyukan da kike yi a matsayinki na ya mace, idan an ce yau wannan ayyuka ne za su kai ki aljanna, kina ganin za su kai ki aljanna? Kina ganin za su kai ki? Muna gane wannan? Now, a gurguje, abin da kawai zan ɗauka shine zan ɗauki kyautata da fatan ne mun gane me ake nufi da kyautatawa. Mun gane kyautatawa da dan kyautatawa ilimi ne mai girma, darasi ne mai girma, amma saboda aihuwa zan ɗauki na tarbiyyar yara. Muna ganewa? Saboda aihuwan Musaddiq da Abubakar, Abubakar Musaddiq ko, zan ɗauki kyautatawa akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Kawai zan ɗauka. Domin ita ma Allah ya ɗora mata abin da za a yi wa yaron nan a ga menene mafita a ciki. Wannan shine. Ba hakan na so darasin ya kasance ba, amma an rikita mu ƙwaƙwalwa gaskiya. Kwakwalwa na ya rikice, an rikita mu ƙwaƙwalwa, dan ni bana darasi haka gaskiya. Duk wanda ya sani zai gaya muku bana irin wannan darasin. Darasi a ta surutu kamar yara ƙanana masu shan nono, bana irin wannan darasin ne. Yana daga cikin tarbiyya na musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mana. Yana daga cikin kyautatawa rayuwa wanda zaki tsaya a gaban Allah, uba ya tsaya a gaban Allah a tambaye shi game da wannan kyautatawa. Na farko shine saman wa 'ya'ya iyaye na gari, uba na gari da uwa na gari. Idan Allah subhanahu wataala ya taimaki uwa ta saman ma 'ya'yanta uba na gari, ya taimaki uba ya saman ma 'ya'yansa uwa ta gari, to ya sauke kusan 70% na aikin da yake gidansa. Wane ne uba na gari? Wane ne uwa na gari?
Uba na gari ba a samu. Shi yasa cikin karantar wanda muke wa yaya, idan yarinya an kawo ta gabanki za ta yi aure, tambaya ta farko da ake mata, wanda majority 'ya'yanmu yaran Hausawa, Hausa Fulani, suna ɓata faɗi jarabawan ba su sani ba. Dalili kuwa shine irin uwar ne a gida. Uwar ta ma irin wannan uwar ce. Wata irin uwa? Uwa ce wanda idan aka zo aka ɗauka, ba za ki gaya wa 'yarki me ake nufi da aure ba, me aljanna, me wuta, ba ki gaya mata ba. Baki taɓa zama kin gaya wa 'yarki cewa yau hidima akwai ci gaba a ciki ba, rayuwar gaba ta fi ba yawa. So a tunaninki shine ci gaba a gidan auratayya shine a samo mai kuɗi, mai motoci, a samo wanda zai riƙa ba kuɗi, walau na halal ko na haram. Iyaye yau ba su damu ba 'yarsu ta aure mai kuɗi ko talaka, amma dai kawai in dai za a ba su, a ba su. Su abin da ya dame su ba aljanna ya dame su ba, duniya ta gani cewa 'yarsu ko ɗansu ya yi kuɗi ko ta aure mai kuɗi. Wannan shine burinsu. Now, cikin tambayan da ake yi wa yara idan an zo, tambaya na farko da ake musu shine, ke me yasa kike son shi? Ta ce dan yana so na, ina son shi. Ba ku san soyayya tsuntsu ba ne? Duk yanda kika yi da so yau, kika yi da so, akwai abin da dole ki riƙe makaminsa a hannu. Idan ba ki riƙe makaminsa ba, lokaci kaɗan ne in an ce miki taɓa soyayya da shi, ba za ki ba. Sai kin nemi abin da zai sa auren ya zama mai ƙauna, ƴaƴanki su zauna lafiya, ƴaƴanmu su zauna lafiya. Cikin kuskuren da iyaye suke yin za su ba wa ƴaƴansu aure yau, duniya ta canza. Allah ya yi rantsuwa da zamani domin shine zamani. Da mun yi aure ba a mana tests ɗin HIV ba, ba a mana tests ɗin hepatitis ba, ba a yi na ƙwaƙwalwa saboda drugs ba, ba a yi komai ba, amma yanzu ya zama dole. Haka ne ko ba haka ba ne? So iyaye nawa ne a nan suka san genotype ɗin 'ya'yansu, blood group ɗin 'ya'yansu? Nawa ne? Guda nawa suka sani a nan? Guda nawa ne ta san 'ya'yanta tana zuwa bayan wata 6 ta gwada suna da hepatitis ko babu? Sai kawai duk wanda ya zo za a zo a yi soyayya shekara 3, shekara 4, bata taɓa sani cewa wannan yarinyar tana da lafiya ko bata da lafiya ba. Tana da sickle cell anemia, za a ɗauke ta a je a kai, sai a ce a je a yi rufa-rufa saboda kawai mai kuɗi ne a bari, ko ɓarawo ne, ko ɗan luwaɗi ne, ko ɗan 419 ne, ba abin da ya dame ki, kuɗin kawai ya dame ki. Kuma majority iyaye mata, ke iyaye ki sun riƙe ki amana, ba su miki irin wannan auren ba, amma ke irin auren da kike so ki wa 'ya'yanki kenan yau. Wannan auren ke ba kya son ki aure talaka, kin fi son aure mai kuɗi a huta. Wanda ciyar da yara haramun yana da cikin abin da yake kawo ifan a tarbiyyar yara yau. Ba inda za a ciyar da yaro haram wallahi a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Mata magabata, mata magabata don su taimaki mazajensu, abin da suke ci, ke yanzu idan an ba wa mijinki girma, an ƙara masa girma, idan an ƙara masa ci gaba, an ƙara masa wani abu, tunaninki shine exclusive da gwalagwalai, tunaninki shine latest mota da zaki hau, tunaninki zaki faso gari a ce ga matan wane. Ke wannan shine tunaninki. Dangi kwai da kwarkwata karkaf idan suka zo, abin da za su buɗe baki su faɗa shine, ai ɗan uwana ne wane, a'a wanmu ne wane, ai mijin ƙawata ne wannan. Dangin ma da ki sani ba, ko haɗu a mota da shi sai kin faɗa kin ce ɗan uwanki ne saboda ya samu mukami, saboda za a samu abin duniya. Ke baki san mukami masifa bace, bala'i bace? Baki taɓa tunanin wannan ba? Ba kya tunanin cewa mukamin da aka baki lokaci ne ki shiga Allah ɗaki, ki yi alwala, ki sujada, ki gaya wa Allah ya tsiratar da mijinki? Baki san wannan lokacin ba ne? Ke kina ganin lokaci ne da za a baki zani, kina murna, kin saba ɗaura shagwagwa shabu, ya je ya ɗauko zani, kin san kuɗinsa bai kai wannan kuɗin mutane ya ɗauka ciyar da ke, ki murnan wannan? Mata magabata idan mazajen su za su fita, abin da suke cewa shine, in suka bi su, ba cewa suke "Darling, honey, sweetheart, da Allah siyo min nama, honey, dan Allah in siyo min kaza." Ba kya tunanin yana da kuɗin ko ba shi da kuɗin. Mata magabata idan suka bi su cewa za su yi, za mu yi haƙuri da yunwan duniya kowane iri ne, amma ba za mu iya haƙuri da azaban jahannama, ku nemo mana halal. Kulli yaumin idan sun waye gari tunatar da su suke su samo musu halal. Amma yanzu ba shi ne ba, yaki halal yaki haram. To yana daga cikin abin da zaki koya wa yarki ta samu lafiya a gidan aure. Yau shekara 12, shekara 12 muna neman na 13. Al Jazeera ta yi wani research akan mutuwan aure. Najeriya mu ne na biyu a mutuwan aure duk duniya. Duk duniya. Mun kyautata wa rayuwarmu? Mun kyautata wa rayuwarmu? Mu ne na biyu a mutuwan aure duk duniya. Da aka zo aka duba a ina ne, a Afirka ina ne, sai aka samu, of course, Hausa Fulani. Malamai suka je suka yi research, duba ina ne wannan mutuwan auren yafi, aka samu a mu ne. Da aka duba sai aka samu problem ɗinmu na farko shine bi'a, environmental problems. Ke baki yarda da cewa Yarki kin koya mata magana ba, kin koya mata taku, kin koya mata sanin darajar mutum da kiman mutum da martabar mutum. Yarki ne tana zaune kina kallon ta a gida, kina koya mata zagin mahaifinta, da ita kike gulma a gida. Yarki ne da ita kike gulma a gida, da ita kike zagin makota, da ita kike ƙarya. Kuma kina so ta zauna lafiya. Yarki ne kin je kin ci bashin kayan jere, kin zo kin jera a ɗaki. Kika gama jerawa, bayan kin jera, yarki ne kika koya wa sata ta je ta kawo dole dole. So idan mijinta ya ajiye kaya, kowane irin kaya ka za a sa hannu a ciki a ɗebo a kawo miki. Haka ne ko ba haka ba ne? A ɗebo a kawo miki kawai a zo a baki. To a cikin abin da nake so mu sani, muna magana ne akan tarbiyyar yara. Tarbiyyar yara, shi wannan tarbiyya da muke magana shine abin da ya rataye a wuya na, ya rataye a wuyanki. Wayannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan mutum ya kwanta ya mutu, ayyukansa guda uku ne kacal suke bin sa. Ko da sadakatu jariya, da ilimi wanda za a amfana da shi. Ilimi kuma ban ce muku ilimin addini ba. Ko nurse kike a asibiti, idan kin je kin ba da service ɗinki tsakani da Allah, kin ji tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai sa ya zai miki rana. Karantarwa kika yi a secondary school, kika ci hakkinki, kika tsaya a kai kika yi, Allah zai baki. Ilimin saƙa kika yi, ilimin ɗinki kika yi, duk ilimi idan kika ji tsoron Allah kai, Allah zai tsaye miki akan wannan ilimin. Sai ɗa na ƙwarai wanda yake taya iyayensa addu'a bayan ba sa nan. A irin tarbiyyar da kika yi wa 'ya'yanki, kin tabbatar da cewa idan kin kwanta kin mutu, wannan 'ya'yan za su miki wannan tarbiyyar? Za su miki wannan addu'an da kike buƙata? Za su miki wannan addu'a? Abin da ya kamata ki tambayi kanki kenan. Now, kin aure miji ba daidai ba, yana shaye-shaye ko ɗan luwaɗi. Yau ƴaƴanmu ne suke kai mu kotu, a je a tsaya da mu a kotu. Yarinya ne, miji ne ɗan iska, an sani, an ce ayi istihara, ai bincike kafin a aure shi. Duk wanda ya gaya miki bincike cewa ba mutumin kirki ba ne, abin da zaki shi ne sai ki raising alarm. Saboda bakin ciki dan an ga ana bata kaya, saboda bakin ciki an ga za a siya mata akwatuna, saboda bakin ciki an gan shi da mota. Bakin cikin me za a miki? Abin da zaki je ki fuskanta a gaban Allah yafi wannan. Kuma masoyiyarki ko masoyinki na gaske shine zai tsaya ya gaya miki gaskiya akan cewa wannan abin da kika yi ba daidai ba ne. Duk wanda ya ce miki bari, ya so ki da alkhairi ne don ya tsame ki daga jahannama zuwa aljanna. Mun gane wannan? So problem ɗinmu na farko akan tarbiyyar 'ya'yanmu, ba ma bincike. Aure kowane iri ne, idan yarinya ke kin gwammaci yarinyar ki ta aure kowane irin namiji. Idan an zo yau an ce an sake ta, ta yi ta ƙirga mazaje. Malam ɗazun yana magana, ya yi magana a ce akan cewa za a zo ne idan aka sake ki yau, gobe ki je kina wannan mijin da kika zage shi, me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa. Wannan mijin da kika wulaƙanta shin nan, akan shi haka zai bar miki 'ya'ya, a je 'ya'yan nan ba nan ba nan. Na ga a cikin yar tarbiyyar da yake zame mana masifa yau, na san abin da ya faru. Wata yarinya aka same ta a secondary school, ubanta ya saki mahaifiyarta, an banta da yayunta maza guda uku, kowannensu yana saduwa da yarinyar, kowannensu yana saduwa da ita. Ta zo makaranta kuma ta zama yar lesbian, ta koya wa yara lesbianism, kuma makarantar gwamnati, secondary school. Da ni aka yi case ɗin, da ni Juwairi aka yi case ɗin. Da kin zauna kin yi haƙuri, kin duba 'ya'yanki, haka zai faru? Haka zai faru? Kin ce ba za ki yi haƙuri ba. Allah ya ce inna Allah ma sabirin, kin ce ni ba ni da haƙuri. Kin yadda cewa duk wacce ta ce ba ta da haƙuri ba ta tare da Allah? Kin yadda? Ba ki yadda ba? Kun yi shiru? Ha, ni nake ba mu muke faɗa ba. Ni kin san ni ba ni da haƙuri, ba ni da haƙuri. Kuma Allah ya ce inna Allah ma sabirin. Allah ya ce shi yana tare da masu haƙuri. To ke ba ki da haƙuri, ba ki tare da Allah. Haka ne ko ba ka ba ne? Haƙurin ya gagara. Ko ba ka ba ne? Haƙuri ya gagara. Wayannan ƴaƴa da kika haife su, kin sani idan aka zo miji ne baya sallah, mijinki baya sallah, tuntuni baki tuna uban ƴaƴanki ba mai sallah ba ne, baki nemo mai sallah ba ne, aka ce ki zaɓi mijin aure na gari. Sai da aka kai shekara 20, 30, sai ɗanki na cikinki, wannan na gaya muku wani case ne da ya faru. Ɗanki na cikinki ya kalla ya ce, "Mama, anya ba za ki kashe auren nan ba?" Ɗanta shine ga, eh, ɗanta ne. "Mama, anya ba za ki kashe auren nan ba?" Ta ce ni ma abin ya dame ni. Ta ce min duk lokacin da na ce baya sallah, ta ce ba ta taɓa ganin shi ya yi sallah ba. Ba ta taɓa ganin shi yana sallah ba. Kuma ya ce shi musulmai. Ga yara an haifa takwas. Yau ɗaya daga cikin yaran ne ya zo ya ce mata a kashe aure. Yara takwas. A kashe aure. Ke me priority ki? Me kike nema a rayuwa? Me kike so ki achieving a rayuwa ke a matsayin ki da uwa? Na rantse da Allah, idan muka tashi daga na yau, ki je ki kwanta, ki kwanta ki yi tunani, ki duba rayuwanki tun day one. Wanne ne achievement ɗinki, wanne ne failure ki a cikin rayuwar ki, duba ki gani.
Me kika achieving, me kika failing? Yau assignment ne kowace mata da ke nan ta je ta kwanta ta zauna ta gani me kika achieving a rayuwa. Ki duba tun daga farko, ki duba laifuffukan ki wanda tsakaninki da Ubangiji, ki duba ki gani. Wanda in za a buɗe su zaki kashe ka, zaki binne kanki ke kaɗai, ki duba ki gani. Me kika sa a gaba a ɗan sauran mintunan da ya rage miki a rayuwa? Me kika sa a gaba? Ki duba ki gani. Me kika sa? Wata uwar a tarbiyyar mu yau ƴaƴanmu muna so su zauna lafiya a gidan aure, mu muke tura su gidan bokaye da ƴan tsubbu. Mu ne da kanmu. Yarinyan ki za ta yi aure, baki koya mata girki ba, baki koya mata magana ba, baki koya mata mutunta ɗan adam ba, baki koya mata neman na kai ba, baki koya mata Qur'ani ba, ba hadisai, ba addini, ba komai. Sai an zo aure sai ki ce mata ki je wurin wani malam wane. Wannan a Gombe an kashe shi, a Gombe aka kashe shi. Ya aka yi? Uwa ce ta tura yarta, ta je ta tura yarta, ta je tsirara za a tube ki haihuwar mahaifiyarki. Ya ɗauki ayoyin Kur'ani ya yi rubutu a jiki. Aure saura sati ɗaya, ki tsaya a baho, in kika tsaya sai ki bushe. Idan kika bushe ki kama hanya ki tafi mijinki, ki je daga ranar ba za ki sake taɓa ruwa ba, ba ke ba sallah. Ki faɗa da kyau in na gaya muku ire-iren wannan, mu ne matan ai. Mu ne ai, kina oh, mu ne. Na wanda aka ji kenan, akwai wanda nata yana ɓoye. Muna gane wannan? Aka je, muna ganewa, ta je aka yi auren. Bayan an je an yi auren an gama, sai ta sake sulalewa, ya yi mu'amalan aure da ita, ta ɗauki wannan dattin ta koma gidan bokan, shi kuma sai ya wanke wannan dattin. Idan ya wanke sai ya ɗauki ruwan kuma sai ya bata je ta dafa abinci da shi ta bashi. Na ga matan da take confessing a haila take ɗaukan nama ɗanye ta sa a cikin haila, ta kwana da shi, ta cire, ta busar da shi, ta yi abinci ta ba mijinta. Saboda ke ba matar kirki ba ce, saboda baki san Allah ba, baki bar sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wallahi ki sani akwai mata, akwai muna mata. Na rantse miki da Allah akwai mata, akwai muna mata. Mata wanda ake kiranta mata na gaske ita ce wacce take koyi da mata magabata, wanda take kutsawa gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, gidan sahabbai, gidan magabata, ta ga yadda aure yake yi, ta yi kuka yau ta share, gobe ta gaya wa Allah biya mata buƙata. Ta san cewa wannan yadda yake wani kazami ne mai zuwa ya je shi ma bata tsira da kanta ba, balle ya tsira da kansa. Bai isa ba. Yau da aurenki da mutunci ki je ki ɗebo HIV a gidan boka. HIV ki ɗauko a gidan boka. Wannan same hanya sun je Gombe suna dawowa, aka yi accident. Ɗayan matan sai ta mutu, ita wanda aka je da ta fara ihu, ana kama ta a danne ta, ana kama ta a danne ta. Me yasa za a danne ta? Tana ta ihu, wacce mutuwa kika yi, kin san inda muka fito kuwa? An kama ta ta danne ta, ana cewa kanta ya tabu, ta ce kaina bai tabu ba, ku banni, ku banni, kaina bai tabu ba. Tana ta kwarara ihu. Can dai ta sa ko wani wata mata ta tambaye ta me ya faru, ta ce wallahi gidan boka muka fito, gidan boka muka fito. A nan Jos, a Sharna Hotel a nan Jos, an taɓa kama mata da goyonta, wani yana lalata da ita ta mutu. An yi ko ba a yi ba? An yi ko ba a yi ba? Ke yanzu wannan kin kyautata wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Kin kyautata wa kalmar shahadarki? Kin ji tsoron Allah kenan? Kin kyautata da aka ce ki bautata wa Allah kamar kina ganin sa, idan ba kya ganin sa yana ganin ki? Kin kyautata? Kin kyautata? Ba wannan ba. Idan kika zo ke a gida, Allah ya baki kishiyoyi guda biyu, guda uku. Baki an yi kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi ko ba yi ba? An yi kishi na iyawa, kishi na talent aka yi. Amma ke kuma kishin ki saboda kin kasa. Ga wata matan da na sani, ta je ta sa an kama mijin an sa a kwalba. Bayan an sa mijinta a kwalba, ta zo tana ta walwala daga ɗaki ya shiga ya fito falo, ko waje baya iya zuwa. Aka kore shi a aiki, kuɗin makaranta ya dawo kanta, abinci ya kawo kanta. Ta koma wurin boka ya ce kwalba ai ya bata, shikenan aljanu sun ɗauke. Haka ta zauna tana kuka da kanta, ta ce na ga sharrin bokaye, ba zan manta ba, ba zan manta ba. Ba shine ba? To abin da zaki shine, muna ji, ki fara tambayan kanki tun yanzu, amanan da Allah ya baki akan yaran nan, in kika shiga ɗaki ke kaɗai kina kuka, zaki tsira? Zaki tsira? Sallolinki guda biyar nan da muke dibi-dibi, muke lalube a cikin haske ba duhu ba. Sallolinki da kike muna lalube a cikin haske, muna roƙon Allah ya ƙara buɗa mana haske, mu ƙara kama dahir. Guda nawa kika yi sallah? Ki zo wai na ga yarinyar da aka kawo ta wuri na counseling za ta yi aure, an kawo ta, mamanta ne ta turo ta, an kawo ta wurina. Sai na ce mata, ita ce a'a, wani ma ya bani wani magani, Idan na sha maganin sai in sallah raka'a biyu. Wani boka ne zai baki sallah ki raka'a biyu? Waye wannan? Waye zai baki wannan sallar ki raka'a biyu? Shi waye? Ashe ubangijin da ya halicce ki ba shi zai baki sallah ki ba? Haka ne? Shi zai baki sallah ki? Now sai mu duba mu gani a cikin gidanki, cikin kyautatawa. Kin ga duk wanda ake cewa mace tana ƙarƙashin mijin nan, muna ganewa? Ke mace kina ƙarƙashin mijin nan, ki duba kawai abin da zaki duba, wannan kalma da na ɗauko yau na kyautata wannan. Kyautatawa ibada ne, dukkan ibada da kika sani akan kyautatawa ne. Allah subhanahu wataala ya kyautata Qur'ani mai girma iya kyautatawa. Da aka tambana na Aisha menene halayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce Alqur'ani. Saboda kyautatawa irin da Allah ya yi wa Alqur'ani mai girma. Haka ne? Now ki tambaye kanki, lokacin da aka ci mu ne angels, ko mu ne angels, idan an zo za a je biki sai ki ji a ce na kwana ɗaya. Mata da mutuncinki da kimarki da darajarki, da na gaya muku shedan yana da makamai guda biyu, mata da fushi. Haka ne? Lokacin da kika zo aka je biki kwana ɗaya, ƴar uwarki za ta iya janki gidan wuta, wanki, mijinki, ƙaninki, kowa zai iya janki wallahi. Da aka zo ƙawarki za ta, kin je kin taya ta girki, kin taya ta abinci, an san ki almajira da hijabinki har ƙasa, kullum kina fama. Kina zuwa wannan sai a ce na kwana ɗaya, sai ki manta, sai ki cire ƙawayenki, ke baki rinjaye su ba, sai su rinjaye, sai ki ga kina tiƙar rawa, a ɗauke ki a bi duniya da ke. Na je wani event a Jos, bana manta, zan je in kai amarya. Mijinta na san limami ne, wallahi limami ne. Sai suka watse ta suka banni ni kaɗai. Da aka je aka sha rawa aka dawo, sai ta fara tagumi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, na shiga uku. Ina kallanta, na shiga uku. Ta dame ni, nace kin shiga uku, me ya faru? Rawa dai muka yi. Nace Allah ya taimake ku. Rawa ga kyamaraman namiji, ga waye, ba wai irin mata ya mata ba. Mun gane wannan? Damuwa ya ishe ta. Wata mata akan wannan irin event din aka sake mata aure. Ta kyautata? Ta kyautata? Ba ta kyautata ba. Sai mu duba a cikin kyautatawa na rayuwanki a gidan aurenki, me kika yi don auren ya zama an samu tsira? Malam ɗazun yana magana, me ya faɗa? Da ya buɗe baki sai ya ce a kyautata wa mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mata kamar specials, ya ɗauke su kayan ƙarau. Annabi sallallahu alaihi wasallam huɗubansa ta ƙarshe sai da na ban kwana sai da ya yi magana akan mata. Amma ke kina mutunta kanki? Ana magana ne da mata masu mutunci, masu kima, masu daraja, su ne matan ƙarau. Matan da za ta je ke baki tuna amanan Allah a cikin ki kika je kika yi zina. Kina ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da ke ne? Macen da take sata da ke ake magana? Matan da take biye-biyen bokaye da 'yan tsubu da ke ake magana? Da aka ce wal hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, da Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja, da ke ake magana? Wani irin miji kika je kika auro tukuna? Tambayin bincike kanki, wani irin miji ne? Lokacin da aka ce barawo ne, amma kin yadda kin auro shi ai. Mun gane wannan? So kyautata wanda zaki wa Allah, hijabi, mazajenmu ne suka ce mu sa hijabi ko iyayenmu ne ko Allah? Haka ne? Idan kin kyautata da hijabi, amma yau mun waye gari mata me suke cewa? Ni mijina baya son hijabi. Haka ne ko baka ba ne? Mijina baya son hijabi. Kuma ai yin biyayya wa miji yin biyayya wa Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Abu na biyu a gurguje, kyautata wa iyaye. Wallahi billahi Allah yana cewa wa abudullahi wala tushriku bihi shay'an, ko sai ya ce wal walidaini hisanan. Ku bautata wa Allah kada ku hada shi da kowa wurin bauta. Sai sake faɗan kyautata, sai ya ce iyaye biyu ku kyautata musu. Haka ne? Allah ya jera, ko da ɗayansu zai tsufa tare da kai ko dukkan su, kada ce musu magana na muzantawa. Ke kin je wani masifa da ke gani a gidan auren ki yawa irin da kika riƙe iyayenki ne. Uwarki tana magana kina magana, babanki yana magana kina magana, wata yar ta yi dambe da mahaifiyarta. Ta ya zaki ki zauna lafiya? Zaki zauna lafiya? Wata matan an kai ta aure ta yi dambe da uwar miji. Haka ne? Kuma kina son ki samu aljanna ta ƙarƙashin ɗanta. Haka ne? Ba ki da kunya, ba ki da kima, ba ki da daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da imani da kunya yan uwan juna ne. Idan aka bar ɗaya, ɗayan ma babu. Haka ne? Kin isa ki raba su? Kin isa ki raba su? Ƴaƴanmu mun taɓa zama mun bincike kunyansu. Yaranmu yanzu za ta sa niƙabi amma tana cin cingom. Tana sa niƙabi ne ba don komi ba saboda za ta je hotel appointment. Tana sa niƙabi ne da hijabi don za ta yi sata a kasuwa. Ita ba don ibada ba ne. Annabi ya gaya mana ai innamal a'malu binniyat. Ke kuma kina gida Sai ki ce ni wallahi shi yasa an kama ta ta sata da hijabi, shi yasa bana son hijabi. Ke ma niyyar ki na barauniyar ne. Ki je mu za mu sa hijabi. Ki je mu za mu sa hijabi. Ke niyyar ki kenan. Muna ganewa? Ki sani cewa Allah ne ya sa ta da ki. Wani lokacin cikin masifu da yake addaban mutane akwai zunubai guda uku. Zunubai guda uku wanda tun asali tun filazan su ne zunubai da suka yi wa mutane hari. Wanda wani rana za ki ga ki ba kya zaman lafiya da mijinki. Wallahi billahi kin taɓa Allah ne. Kasuwanci ya lalace, kin taɓa Allah ne. Makota kowa sai ki ga an tsane ki, kin taɓa Allah ne. Sai ki rasa, maimakon ki koma ki ba wa kanki laifi, sai ki fara tunani an miki asiri. Ke kin manta kin yi gulman wance, kin ci naman wance, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi ha'ince wancan, kin zalunce wancan, kin yi kaza. Sai ki ɗauka ko wannan Allah ya zuba miki ido, kin manta. Wallahi cikin zunuban nan da nake so in yi magana, muna ganewa? Na farko akwai girman kai, na biyu akwai hassada, na uku shine kwaɗayi. Muna gane wannan? Muna gane wannan? Girman kai shine wanda shedan ya fara yi. Ba girman kai fita da shi daga aljanna ba? Ko ba girman kai bane? Girman kai ne. Bahaushe sai ya ce girman kai rawanin tsiya. Duk lokacin da zaki zama mai girman kai a rayuwa, kin tabbata kin kula da shedan. Mun gane wannan? Mun kula da shedan. Abu na biyu shine Annabi Adam. Annabi Adam lokacin da shedan ya zo ya ruɗe shi, ba kan kwaɗayi ya ruɗe shi ba? Ba kan ganyen bishiya ya ruɗe shi akan kwaɗayi ba? Idan kika sa kwaɗayi yau shine ƴaƴanmu akan ₦200 a yi fyaɗe da su, a yi zina da su. Yau zaki ji yarinya tana ce miki wayan mata fyaɗe. Mutane nawa ne suka miki fyaɗe? Ki ji tana ƙirga 10. 10. Yau ƴaƴanmu ba gashi nan muna zaune ba, saboda kwaɗayi irin namu, yana zuwa yana baki dollars, yana baki kuɗi, yana baki 100,000 ki ajiye. Saboda wannan kwaɗayi, ke uwa ma tukunna mai kwaɗayin banza, akan wannan kwaɗayin sai ki ji ya zo ya ɗauke ta a tinted glasses an tafi. Ga kayan aure a gidanku, ga sadaki, amma ya tafi ya lalata da ita. Ke baki gaya wa ƴarki sharrin namiji ba? Baki gaya mata sharrin namiji ba? Ke kin taɓa ji an gaya miki Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mace da namiji suka keɓe, na ukun su shedan ne, cewa aka yi banda malami? Ba da ku nake yi ba, cewa aka yi banda malami? Oh, ki gwada mana. Ki gwada. Kar ki gaya mata gaskiya. Kar ki gaya mata gaskiya. Namijin da za ta yarda da shi a doron ƙasa shine mijinta. Mijinta ma ba fa ya kawo sadaki ya kawo kayan aure ba. Mijinta da aka yi shaida aka ɗaura aure suka shiga ɗaki shine mijinta. Kun gane wannan? A cikin wannan kwaɗayin yau ‘ya'ya nawa? Yanzu haka ina da case a ƙasa. Ina da case ya kai sa an sa mata Implanon. An sa mata Implanon, wallahi akwatuna 12 yayi. Sadakinta yayi 300,000 a gidansu. Amma yau barin gaya muku, tun da ya gama saduwa da ita ya lalata ta wata 2, sai ya gudu ya bar musu kayan sadaka. Me zai yi? Ta ji labari kawai zai ɗaura aure, tana kuka. Na ce laifin wa kika gani? Ta ce wallahi malama ni ban sani wai an biya sadaki ba saduwa da mace ba. Ta ce wallahi ni ban sani ba, tana kuka kuma da gaske na yadda bata sani ba. Ke uwarta kina zaune me kike yi? Me kike yi? Sai yawon tallan masa da kosai shine kike yi? Mai itace ya zo ya sauke shi kenan abin da kika sani. Amanan ƴaƴan da Allah ya baki zai tsaye da su, me kika yi a kansu? Ko kina ganin kin ci bulus ne? Kin ci bulus? Bayan wannan, cikin masifan da ya addabe mu shine hasada. Na uku ko? Na gaya mana na farko girman kai, na biyu na gaya mana cewa kwaɗayi ko? Na uku shine hasada. Ƴaƴan Annabi Adam guda biyu da suka zo lokacin idan aka yi baiko, wanda yake aka inda ake karɓar sadaka shine sai ya ƙone. Da aka zo sai aka karɓar na ɗaya ba a karɓar na ɗaya ba, sai fara jin zai kashe shi, amma bai san yadda ake kisa ba. Shedan ya zo ya ɗauki tsuntsu ya gwada masa yadda ake kisa, ya kashe shi, shi ma ya kashe ɗan uwan. Hasada. Yau kin zo hassada ne a rayuwa, ba kya son kowa ta ci gaba sai ke. Kuna sai da manja tare, kuna sai da turare tare, kuna sai da waye tare, ba kya so a ci gaba. Wannan shine zaki je me zaki ki je ki kai gidan boka ya duki wannan. Ba ki yarda da Allah ba. Shi kuma Allah yanda kike yarda da shi haka kike samun shi. In kin yarda Allah zai miki, wallahi billahi Allah zai miki. In kin yarda Allah ba zai miki ba, zai miki ba. Kullu yaumin ina ba da wani labari na yarda da Allah. Na yarda da Allah, ga mijina a zaune. Yana nan a asibiti, ce mun aka yi ba zan aihu ba. Ce mun aka yi ba zan ansu ba. Likita, ni ina da scan result, turawa uku ne da wannan likitan suka min wani irin scanning. A Bauchi babu mashin din lokacin sai shi kadai. Aka min scanning aka ce ba zan aihu ba. Kwata kwata aka ce ba zan aihu ba. Da kafa ban san lokacin da ido na ya rufe, da kafa na taka na je office ɗin shi. Wani abokin shi na ce a kai ta gida, a kai ta gida. Ga scan result. Ba zan aihu ba.
Aka zo aka wayi gari cikin iko Allah da rahmar ƙudurarsa, sai na ce zan gaya wa Allah. Zan gaya wa Allah. Kawai sai na cika ma ana ce mun shi ke ba da aihuwa, shi ke ba da aihuwa, shi ke ba da aihuwa. Na zauna na yi addu'a kwana roƙi Allah, na ce kwana 40 zan gaya wa Allah, Allah in ka bani na gode, in baka bani ba na yadda kai ne mai shi. Wallahi billahi a kwana 40 na ciki ban sani ba. Ina zuwa asibiti a kai ni har a quinine, amin alluran quinine zazzaɓi, a kai ni yau a ce kaza, yau in kwarara amai. To ya sani result an ce baran aihu ba. Wa ya san lokacin me yake kukullawa ma sai Allah lokacin. Kun gane? Yana ta kulle kulle ban sani ba. Sai aka zo akwai wata nurse sunanta Adama, bana mantawa. Sai ta zo ta mun haka, ta mun haka, ta duba hannuna. Sai ta ce ke ciki ne. Na mare ta baki. Na ja ta gefe da gudu, ya zaki mare? Na ce kar ajiya ce na fara kame kame, an ce ba zan aihu ba. Last month aka ce ba zan aihu ba. Ta ce ciki ne. Na ce to ki bari zai je Jos. In ya je Jos za mu je asibiti. Ya tafi Jos, muka ɗauki fitsari sai da muka yi lab guda biyar. Na zo ta ce min in kina da kuɗin banza, ni ban da kuɗin banza, ba zan sake binki ba. Na dawo na ajiye result. In faɗa ina da ciki na gagara. Shiru kake ji. Ciki na gaba, ciki na gaba, sai wani abokinsa sai ya zo, yanzu haka shi ma high court judge ne. Ina ɗaki sai ya ce masa, a ashe Precious ta kusa aihuwa. Sai ya ce ni ma dai ban gane ba, ni ma ban gane ba. Kamar dai ciki oho. Kun ga Allah sai ya taimake shi, bai yi tunanin cewa an ce ba zan aihu ba. Sai ce ah kai ma amma dai akwai jeje ga ciki ya girma. Ciki na wata 5 lokacin. Ban iya faɗa ba ni kuma. Sai ya zo sai ya tambaye ni, sai ya ce a cikin ki kamar akwai ciwo yana kuma. Na kwaso result da nuna mishi. Ya yi sujudu shukur. Wannan shine ikon Allah. Muna ganewa? Ni in na fara baku tarihi akan ikon Allah da yawa. Aure na yana da tarihi da yawa. Amma ki yarda da Allah, problem din shine kina raba kafa. To ko kina addu'a so 10, in ta ce miki ki addu'a, inda inda hajiya na. In aka zo aka same ki, to ki tashi ki addu'a. Kar ki ce ke da Allah ina yin wannan addu'an. Ki ce in Allah yadda zan ƙara. In ma ki taya ni, ki gaya ma ƙawarki din, ni ma ki taya ni da addu'a. Wannan shine. Yar makociya ta lalace. Na ga mutumin da bakin mu ya ja mana, annabi ya gaya mana kufa alaika haza. Yar makociya tana zaune ta yi ciki. Sai ce na rantse maka da Allah, idan ni ne yana ne wannan zan mata yankan rago. Ashe yana da ciki already. Kuna ganewa? Ashe mai yankan rago yarinya na da ciki. Da aka zo wata biyu, wata biyu, wata uku, sai aka ce ga ita ma da ciki. Sai ce malam ban ga kayan yankan ragon ba har yanzu. Ya shukuwe da kai. Ya yanka ta mana. To idan kika ga masifa ya kama wani, tsakanin ki da shi ku yi addu'a. Ke ma Allah zai tsara naki. Da daddare wallahi duk sallan ki ki taya su da addu'a. Allah zai tsara naki, mala'iku za su mayar miki da irin wannan addu'a. Mun gane wannan? Wannan su ne masifan da muke faruwa da su. Abin da ya sake faruwa a cikin tarbiyyar mu na aure da yau yaran mu suke galagala. An tashi aurar da ke. Ke baki san me ya kamata ya ƙara wa jikinki lafiya ba. Me ya kamata ya lalata jikinki? Me ya kamata za ki yi alfahari da ke a wurin namiji? Baki sani ba. Me kullu yau ina fama da mata. Me ake gyara kai da shi? Me ake gyara fata da shi? Me ake gyara jiki da shi? Kuna ganewa? Yana faɗan wani magana ɗazu. Wani magana ya so ya yi ɗazu. Ya ce zan gaya muku. Ni ban yarda da na yi wa namiji, na yi wa namiji laifi. Wai je in ce ka yi haƙuri gobe ka yi haƙuri juwariya, ban yarda da wannan ba. Eh, ai kuna kallo na ko ba ku gane ba? Ba ku gane ba ko? Eh, ban yarda da wannan ba. Ai mace tana da kalan ba da haƙuri ya fi 20. Ke abin da kika saba, ko in ce ku misali, idan namiji ya yi miki laifi, ko in kika tashe shi da tsakan dare, tashi za ku yi magana ne akan kawai za ki ce abin da ka min da ranan nan kaza kaza. Kullum kin tashe da dare masifa ne. Wata rana kawai kalle shi, tashe shi. Wallahi kana mun kyau, ina son ka, Allah ya ƙara daraja. Dan Allah komawa baccin da zai a kina haka ba ki iya ba, gata nan ba ta iya. Kuna ganewa? Baccin da zai ba zai bai taɓa irin baccin ba. Idan yana da hawan jini sai ya sauka. Zai sauka ko ba zai sauka ba? Hawan jinin zai sauka ko ba zai sauka ba? Wannan shine magana na gaskiya. Muna ganewa? Ban iya tada mutum a bacci ba. Shi ya koya min tada mutum a bacci. Wallahi ban iya ba. Kuna gani?
Darasin da ya koya min a rayuwa, darussa yana da yawa. Ni ban iya, ni na ɗauka ko za ta tashi mutum daga bacci, tashi lokacin sallah yayi, na ɗauka ko wayewa ne. Idan yana tashin ki a bacci sai kin ga abun mamaki, wallahi billahi. Sai kin ga abun mamaki. Ni ban taɓa ganin irin tashin mace a bacci irin wannan ba. Shi ya koya min tada mutum. Ya ce min idan kana tada mutum a bacci a hargowa zai iya kamuwa da cuta. Wannan ke yaya kike tada naki a bacci? Yaya? Yana da son humra. Humra, yana da son humra. Idan ya zo kika ce duk bacin ran shi, duka ina gaya muku magana haƙuri ko duk bacin ran shi, idan kika sa humra, kina sa humra, idan yayi haka sai ki gana hakan nan da kika gani. Wallahi ba wasa ba. Kuna ganewa? Na ana ba da targets. Targets. Muna ganewa? Turare ce, ban ce komai ba. Ke a takbir. Ke abin da suke sani shine gaban miron ki turare sun fi 20. Ba ilimi ba ne ba. Turare sun fi 20 a gaban miron ki. Pes pes, pes pes, pes pes, pes pes. Baki san komai ba sai pes pes. Bai kama ƙanshin ki guda ɗaya ba. Ƙanshin mace a zuciyar mijinta yana da tasiri. Muna ganewa? Abinci yana da tasiri wajen ba da haƙuri. Yau in za mu yi ma yara lesson, za mu musu lectures. Kun ji ɗazu yana cewa a cikin kyautatawa, dafa abincin da za a baki ki kyautata shi, wallahi lada za ki samu. Lada za ki samu. Ki dafa abincin da mutum zai iya ci ya lasa hannu. Ba yi almazabaranci, almabazaranci da kuma almabazaranci ne kuma yake bara mu oho. Ba a yi ba, ba a zubar da abincin ba, an iya ci ana sa miki albarka. Abinci ne. Muna gane wannan? Alhamdulillah, ba fariya ba, na iya girki. Na iya ko ban iya ba? Na iya. Muna ganewa? Muna ganewa? A takbir! Idan kika ji inda ake girki, kar ki tsaya ki ce kawai in an ce ana kuka. Muna ganewa? Ba kuka ba nama, ina magana, ba wai ina maganan abinci wai mai nama da kifi ba. Ana maganan kuka, ana maganan waye ba? Nemo yanda ake kukan Maiduguri. Nemo yanda Kanawa suke yin nasu. Nemo inda varieties ɗin kuka yake, ki zo ki gwada. In kin yi wannan yau, ki wannan gobe. Sai a ce kuka ne fa, ta yaya ta yi shi wannan? Muna gane ba komai a cikin hajiya na, sai a cikin hajiya tana ansawa ko kuna ci? Ko hajiya tana ansawa, tana ce wallahi ba komai a ciki. Hajiya na amsawa. Kun ga mata na gaskiya, hajiya na amsa, ta san me nake faɗa. Kuna ganewa? To wannan shine. Now, cikin abin da ya kamata ki sani, a kuɗin nan da kike yawo kike tarawa, kina so ki tasiri, ki koya ma 'yarki tarbiyya. Wani irin kwano kike ba wa mijinki? A dashen da kike tarawa na, ashe ba za ki iya masa kyautatawa da sadaka na siyan kwano mai kyau ba? Ba za ki iya ba? Ba za ki iya ba? Ba za ki iya ba? Da ƙyar. Idan kika ɗebo ruwa, ƴaƴanmu mun saba, har yanzu ba mu san mu sa abu a tire mu ba wa wani ba. Haka za a ɗauko kwano, kwanon da mijinki zai ci abinci yana bakin famfo. Haka za a ɗauko, wannan shine tarbiyyar da kika yi wa 'yarki zaki aurar da ita. Yana bakin Jummai, ɗauko kwanon nan ki wanke, ga babanki ya dawo. An yi shut up, shut up, ga gudaje an kawo ga baki. Wallahi billahi mun yi wani case. Miji ne mai kyankyami, akan kuda auren ta ya mutu. Akan kuda auren ta ya mutu. Kun san me ya faru? Ta ɗauko kwano, zan gaya muku cases guda biyu da muke copying wrong. Ki kashe kanki, shi yasa na ce uwar ma ba tarbiyya ba ne da ita, balle yayan mu su tarbiyya. Baki san kishi ba, baki san gyara miji ba, baki san rayuwar ba, shi yasa kike ɗebowa ya ki barar. Abokin shi ya dawo, ta je ta je ta ɗaure kwano ta kawo, sai ya ga ta ɗan daɗe. Ya bi ta ya je ya duba me, sai ga ƙuda a cikin ruwan da take ɗaure wanke wanken. Wannan ƙudan ne ya daina cin abincinta. Aka yi shekara, ya ce sai dai ya zo ya auro wata mata ta baya ci. Sai ya faɗa gaskiya, ce wallahi in dai za ta iya zama haka ta zauna, amma in abinci ne ba zai iya cin abincinta ba kuma. Wannan auren ya mutu. Wannan kuma ana anko, ni na san mijina, na san ƙarfinsa. ‘Ya'yanki kullum suna yawon bin anko, da wannan ake ɓata mana ‘ya'ya. Ke ba ki da ƙarfin anko, amma ‘ya'yanki duk sai ta yi anko 10. Ki je wata ran ki satan kuɗin mahaifin, wata ran ta je ta yi zina, dole don a ce ‘yarki ne, na menene, me ya zafi? Wannan matan nurses ne dukansu.
Aka fito da exclusive, lokacin exclusive yana ɗaya irin 80 something ma, bana mantawa. Aka fito da exclusive, aka ce za a yi zani. Bayan an kawo exclusive za a yi zani, sai ita ɗayan matan da fariya ta ce, in Allah da ni gobe zan kawo wannan zanin. Ta ce gobe, ile ko gobe sai ga ta da zani da gaske. Ha. Wancan sai ta tambaye ta, ku ji irin wawanci mata, irin ni mijina daban. Kun gane? Ni mijina daban. Gashi a zaune, tun da nake a rayuwa ni bana ɗaukan bashi in ce ya biya mun, bana yi. Na rantse muku da Allah ni bana yi, gashi a zaune. In ɗauki bashi in ce wai miji ya biya mun bashi don na ga ƙawa ta yi ko ƴar uwata ta yi, ban isa ba. Domin idan na ɗora mishi abin da ba zai iya ba, na yi wa kaina. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan matar da ta tashi, kun samu da ta yi? Ta ce, ke kin san mijinki, mijinki daban, mijina daban ni. Me yasa zan bi hidiman mijinki don menene? Sai ta je ita ma ta je ta ce wallahi baragi, sai ta ya tambaye ta me yasa, ya kika ta ce ai ni ina son abu a wurin mijina sai in hana shi mu'amala. Eh, kuma sun saba haka, mijinta ne. Ita system ɗinta kenan, ta saba. Kun gane? Sun riga sun saba, ya saba mata, ta iya. So da ta zo wannan sai ta ce ita ma bari ta gwada. Ta tafi da ta gwada, sai da ta shekara 2 ba mu'amala. Ran da ya auro wata kuma ya danna mata saki. Baki gani ba? Saboda ke baki da hankali, duk abin da aka kawo ne. Ni na ga wanda ta zo, ba gashi nan muna da wayoyin ba, ba gasu ba. Abincin ki zauna kina tura asiri. Na sani wata rana ina bashi labari, an bashi award wata rana. Hotonsa na ɗauka na sa, tun daga ranar na daina. In kika duba ni ba na sa ba status. Na daina, mijina is so special, ba na wasa da shi, ba zan iya ba. Wallahi ba kishin wasa ba ne da ni, ba zan iya ba. Da gaske nake faɗa, ya sani ba zan iya ba. Duk wanda ta sani za ta gaya miki. Da I'm speaking from my heart. Na ɗauki hoton shi kawai sai na sa a DP ɗina. Na gama lectures a Gwallameji Federal Poly Bauchi, zan je Gombe, ina da wani lectures, mota na jira na. Fitan da zan yi, sai kawai sai wata ta ce mun dan ta in salamu alaikum malama Juwairiya ne, na ce eh. Ta ce dan Allah wanda kika sa a DP ki nan kawunki ne ko dan wanki ne? Wallahi ya kwanta min, na son shi. Ba ta sani ba. Wallahi ba ta sani ba. Wallahi ba ta sani ba. Kun san abin da ya faru? Ban ce mata in ba, ban ce in ba, sai na samu wuri na zauna, sai na cire shi. Tun daga ranar ban ƙara ba. Ai dan ba ƙara. Abin da nake so in ba da misali a nan shine, ya siya miki gold, kin sa status. Annabi sallallahu alaihi ya ja mana kunne game da ido da baki. Haka ne? Ya ja mana kunne game da ido da baki. Abincin gidanki kin cikin sa status, wa zaki gwadawa? Kashi ne a cikin ki, kashi ne a ciki na, duk za mu je bayan gida, wa zaki gwadawa? Wataƙila ni da nake cin masara fata ta ta fita ki kyau. Idan muka fito wataƙila na fi ki ƙarfi. Ki gama shan esin ki in sha rana na, wataƙila bai wanda Allah ya mun bai miki ba. Me na nuna wa status? Don in gaya wa mutane cewa ina musu izgili cewa su ba su ci ba? Ki ɗauki riga ki sa, ki je ki duba 'yan cyber security su gaya miki. 'Ya'yanmu yau a inda suke nema kenan, a sa hotonsu sun fi 1000. Ki je ki duba, cirewa ake yi. Muna ganewa? Cire hoton ake yi, wallahi a yi amfani da kan. Amma sa ki masu blue film ɗin nan su ɗauki wuyan yarki su haɗa shi da jikin wata, na rantse miki da Allah a yi blue film da shi. Wallahi billahi. Haka ake blue film da shi. Yau ba shi ne ba? Ko ba shi ba ne? ‘Ya'yanmu yanzu mace ta ɗaga ido ta kalli mijinta ta gaya masa cewa ni da ka gani ni a gidanmu bana girki. Bana girki. Yau wanke wanke, gobe wanke wanke, jibi wanke wanke, gata wanke wanke. Ni akwai wanda ta tambaye ni. Ruwa ne babu a gidansu, za a ɗiba daga ƙasa a kai sama toilet. Sai mijinta ya shiga toilet ya ce mata kawo min ruwa, ya kawo mishi ba. Da aka gama bata kawo mishi ruwa ba. Kun san abin da ya faru? Kun sani? Sai ya ce tun da baki kawo, je ki ɗebo ruwa ki kawo min. Sai ta kira ni. Hakki na ne ko hakkin shi ɗebo ruwa? Kun ji rashin wahalalliyan ƙarshe, ba san aure ba ai. Ai ba san aure ba ne. Kun gane? Shi yasa ya ba da misali. An ɗaura, an ɗaura, na zama matan wane, an ɗaura. Idan kika fara zuga kuka, kuka nawa ya sa ni shi? Kuka nawa? Kuka nawa? A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yi kuka ba? Ke wace ce ba za ki kuka ba? Ni wace ce ba zan yi kuka? Amma za a yi kukan a share mu kore shedan anjima mu ci gaba da zama. Ya bani haƙuri, ba shi haƙuri, mu ci gaba da zama. Wannan shine rayuwa. Ƴaƴanmu mu koya musu tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba wa malam ƙarfin ciyar da iyalansa halal, shayar da su halal da musu sutura na halal. Allah Ubangiji ya bata nono mai tsafta da za ta ciyar da yaranta. Allah ya bata ikon yi masa tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. Tarbiyya, ki sani cewa in za a yi wa yaro tarbiyya, yaro yana ciki, numfashin uwa da yake ciki shine numfashin ɗa. Idan uwa ce mai zage-zage, haka ɗanki zai ta zage-zage tun daga ciki.
Idan uwa ce mai fitsara, haka zai yi. Haka nono, idan aka zo zaki shayar da nono, mun ji Hausa suna cewa ya gado a mama. Da gaske ne, wallahi da gaske ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana 'ya'ya suna gado a maman uwa, da gaske ne. Muna ganewa? Duk halayenki na sata, na bin bokaye, na waye waye, ana gado a bakin nonon uwa. Zaki ba wa yaro nono, bismillah, ki share nono. Yana shan nonon kina masa dariya da fara, wannan fara'an yana zaune a zuciyarsa. Kina bismillah. A wani zaki wa yaro ya tashi daga bacci, zaki si inda ake yin nan ko? Haka ake yi ko? Sai ki ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kin zo zaki wa yaro bacci, a zai kwanta, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. A shafa wa yaro. Haka ne, ki sa karatun Qur'ani. Da yamma akwai wata aljana da fatan wannan ne uwar jariri ko? Kina ji na? Da yamma akwai wata aljana wanda ake kiranta Ummu Sabiyan. Sunanta kenan uwar yaya. Ummu Sabiyan sunanta, uwar yaya. Muna ganewa? Aljana ce idan ta fito da almuru, shi yasa iyayenmu na da, akwai iyayenmu a nan, kakanninmu suna zaune a hall ɗin nan. Idan kika gani, wa yake cin, namiji ma baya cin abincin almuru wai. A dafa miki abinci, a dafa mishi abinci da almuru ya ci, ba zai ci ba. A lokacin aljanu ne ba a ci, kuma da gaske ne. Ke ko kin ɗauki jariri kin maka a nan, ga goyo ma an daina yi. Ki goya yaro da majanyi, ki sa hijabi, an daina yin sa. Sai ki ganta wai ta yar gaye tana kwas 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 kwas. Bata zo gida ba sai ƙarfe 8 tana dafa indomi, sai movita in ta tuka tuwon masara kafin awa 2 ya lalace. Ba za a iya ci ba. Miya yanzu kika san kina cin magani daga onga sai onga. Wai ita mata. To wannan Ummu Sabiyan din da yamma idan ta zo tana shafan yara, shi yasa ake so kowane gida a samu aitu shifa. Ruwa ko na sama, yanzu an fara ruwa, tare ruwan sama, nemo aitu shifa ki tufa ki ajiye. Yaran ki sun tashi da sassafe ba su sha komai ba, ki ɗebi ruwan nan ki yi bismillah ki ba su su sha. Da yamma in za su tafi sallah da magariba ki kira su ki sake ba su su sha. Idan aljanan ta kama su da izinin Ubangiji, don aitu shifa za ta sake su. Mun gane wannan? Ina zuwa, za a yi tambaya ai. Mun gane wannan? Sai za ta sake su. Ki nemo zuma, ki sa garin habbatin sauda a ciki, a tofa aitu shifa, ki riga ba yaran ki. Ke ma ki riƙa sha, zai ƙara miki ni'ima da lafiya. Mun gane wannan? Zai ƙara miki ni'ima. A matsayin ki na ƴa mace, da sassafe idan kika tashi, ki nema glasses ɗin ruwa kamar wannan, glasses biyu na ruwan zafi guda biyu ki sha, zai sa fuskan ki, ba zufan nan da yake fito a jikinki, wannan zufan da yake tsutsufowa yana buɗe ƙofofin gashi, zaki ga fuskan ki yana wal wal wal, fuskan ki yayi kyau. Mun gane wannan? Zai yana hana warin baki. Mun gane wannan? Yana sa fata ta yi kyau, ko inan ki yayi kyau. Muna ganewa? Ya wanke miki koda, ya wanke bladder, ki je ki fitsari, ki ganki nan da nan kina koran fitsari, kina fitsari. Muna gane abin da nake nufi? Zaki zai taimake ki. Ƴaƴanki idan suka tashi da safe, ki zamanto mai killace yara. Wani namijin baya so ya dawo gida saboda yaran shi da datti. Wannan da majina, wannan ba a yi mishi kaciya ba, wando na aka ba, baba ka dawo ne. Datti. To irin wannan matan an zo kwanciya da ke hammata wari, kafa wari, ko ina wari. Kin danna kafa a bedsheet ana ji kamar zai yanka bedsheet. Mijin ma baki kai mishi ruwan wanka ba, bai saba ba. Ta ya za a yi wannan? Akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Wannan topic ne ya cinye mana awa 1 ne. Wannan topic ya cinye mana awa. Muna ganewa? Topic ne ba irin wannan ba, sai wata rana idan kun shirya za mu zo mu yi maganar tarbiyya. Dole kawai mu kama nan, mu sake nan, mu kama nan, saboda a tattaɓo ne kawai. Mun gane? Shi yasa na ɗauki kyautatawan. Kin gane wannan? Yau ki koma gida, idan baki ba ki yi, opportunity kika samu. Idan baki ba wallahi ki yi, ki je ki koma wurin mijinki. Dan Allah ina roƙonka, idan da wani abu wanda na maka, wanda na sani da wanda ba sani ba, ka yafe mu. Ki canza taku daga ranan. Kun ga inda ake mutuwa yanzu? Kun ga inda ake mutuwa? Kuna gani? Kuna gani? Wannan da ta turo wannan tambayan a gobe. Ɗan kunnen ki na yana da kyau wallahi. Sai kika tsaya, na gode, you are in trouble, kin shiga uku. Wallahi kin shiga uku. Ai, zoben ki ne, kai zoben nan is beautiful, kina ta dariya, wa wuya ne ke. Daga nan zai fara cewa akwai ɗakin abokina a can. Eh, akwai ɗakin abokina. Wannan shine. Dan me zai taɓa miki ɗan kunne ma tukunna? Me yasa? Kin gane wannan? Yarinya ne ta rubuto takarda. Iyayenta sun ba da priority ne akan nan yaransu. Kun san muna yin haka ko? Yorubawa, Fulani, 'yan Mina, mun san yare masu yin haka da yawa a Najeriya. Muna ganewa? Wannan shine. Mutum ko ɓarawo ne ba su damu ba inda yaransu ne. Eh, da gaske haka suke.
Yanzu wannan ta ta ce wallahi mutumin kirki ne, an yi bincike a kansa, kowa ya samu mutumin kirki ne, amma iyayenta sun ki auren saboda ba yaransa ɗaya ba ne. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi billahi ku ji tsoron Allah. Na san yarinyar da ta yi wa ubanta wani addu'a, tana nan tun tana stars ɗinta na shining, ana zuwa neman ta, tana first degree, ta gama first degree, ya ce sai ta yi second degree, ta yi third degree, tana na har ta kai shekara 45, maza aka watse, ta fara ciwon zuciya za ta mutu, tana asibiti. Baban ya zo, ta ce, "Baba, duk addu'an da na yi ka ce amin." Ya ce to. Ta yi, ta yi, ta yi, ya ce amin, baya jin me take faɗa. Sai ta ce, "Baba, ka san abin da na roƙa? Yanda ka haraba ni da ɗanɗanon aure, Allah ya raba ka da ɗanɗanon aljanna." Kuma ta mutu, wallahi ta mutu. Ta ce wa uban, "Abin da na roƙa shine ka ce amin nan, ran da yanda ka raba ni da ɗanɗanon aure, Ubangiji rama, Ubangiji kuwa ya raba ka da ɗanɗanon aljanna." Kuma ta kwanta ta mutu. Yarinya ta samu mijin aure, an tabbatar da mutumin kirki ne, yana da sana'a daidai gwargwado, yana ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, barko abin da ku ce, in ji sallallahu alaihi wasallam, farar jakada, cewa ku bincike addinin sa. Abu na biyu, ku bincike ɗabi'unsa. Ya ce idan ba a ba da aure a wannan rukunai guda biyu, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Ke kin ce yare, yare priority ne? Tsakani da Allah, kin fi son ta zauna ta lalace? Kin fi so ta zauna ke ki zo ki mutu ki batta da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Iyaye, mu canza, mu zamanto masu yi wa ƴaƴanmu addu'a da alkhairi. Wani rana ko za ki so abun, ai Allah ne yana cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So tarin yawa za ku ki abu, inji Allah ya ce alkhairi ne a gare ku. So tarin yawa ku so abu, shar an ta bai ko. So tarin yawa ku so abu kuma sharri ne a gare ku. Allah ya ce mu muka sani, ku ba ku sani ba. Matan na Rabi da kewaye masu kima da daraja da martaba, lokacin da aka ba mu yayi, ba kuma don na gaji ba, ba don ya ishe ni ba. Kun sani ko? Sai dai kawai ɗan abin da muka samu ɗan kaɗan, Allah ya sa mana albarka, ya mana albarka, ya ƙara mana albarka. Kurakuranmu Allah ya ba mu iko mu gyara. Malam Gana, Allah ya masa albarka, ya masa albarka, ya masa albarka. Gwagwarmayan da yake yi, Allah Ubangiji ya yafe masa kurakuransa. Allah ya tabbatar da alkhairi da abubuwan da ya na lada, Allah ya tabbatar da shi fi mu yabawa. Allah ya wa zuriyarsa albarka, ya zauna da dukkan su lafiya. Allah Ubangiji ya musu albarka, ya musu albarka. Allah Ubangiji ya yi wa Abubakar Musaddiq albarka kamar yadda ya tara mu a nan. Allah ya sa ya dama ma da shi Alkur'ani mai girma, ya fi babansa wajen ilimi, ya sa a ji shi daga nan har duniya gabaki ɗaya a ji shi. Allah ya musu albarka, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. In akwai tambaya, ban san ko za a ba mu minti 10 ba a yi tambaya ko?
Ni ban san wanda ya gane ta ba. Wallahi ban sani ba. Kuma ni ban ce a tsaya.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.